Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata, shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata, shirin da ke duba kan muhimman batutuwan da suka shafi mata, zamantakewa, iyali, tarbiyya da dai sauransu, inda muke ɗauko maudu'ai daban-daban domin yin fashin baƙi mu kuma tattauna akai tare da baƙinmu. Kamar kullum, sunana Fa'iza Yakubu Aliyu, a tare da ni kuma akwai abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
Wacce za mu haɗa hannu domin gabatar da shirin. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin mu kuma bayyana muku maudu'inmu na yau, da fatan za ku gyara zaman ku kuma za ku dakace mu. Idan mun dawo za mu bayyana maudu'in namu, kasancewa maudu'in namu wato hantsi ne kuma da wato leƙa gidan kowa. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, inda yanzu za mu tsunduma cikin shirin, wato a rukunin farko na shirin. Da fatan za ku gyara zaman ku domin biyo mu a cikin shirin daki-daki domin ganin yadda shirin zai kasance. Kamar yadda na faɗa cikin shimfiɗa, maudu'in namu wato hantsi ne leƙa gidan kowa, kasancewa wato za mu tattauna ne a yayin da yara suka yi hutu. Kasancewa abin da ya sa muka ce hantsi ne leƙa gidan kowa, kusan kowane gida akwai yara ko kuma akwai yaro, inda za mu haɗa hannu tare da abokiyar aiki da kuma baƙonmu ta yau. Baƙonmu ta yau ita ce wato Jamila Atiku, wacce ta saba shigowa ɗakin shirye-shiryen namu a koda yaushe ta domin ba da gudunmawa a cikin shirin. Barkanmu da shigowa, Adama.
Barka, Faiza.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allahu, ya kuma hutun yara?
A hutu alhamdulillah, muna sha.
To masha Allah. Barka da shigowa, Jamila.
Barka mu, Fa'iza, ya aiki?
Da fata an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya kuma hutun yara?
To muna nan muna fama. Ana nan ana fama, alhamdulillah.
Ko ai iyaye sun ce jaje ne tun last week kafin a yi hutun kike jin iyaye suna ta jajanta ma juna cewa kai, an kusa hutu, mun shiga uku.
Iyaye suna ta magana.
Wato yadda za ki gane kenan malamai na matuƙar ƙoƙari, Jamila da Adama, suna matuƙar ƙoƙari sosai.
Gaskiya ne.
Ai ba za ka yi appreciating malamai ba sai an yi
Sosai.
Sai an yi
Haka za su yi ta yi, su koyar, su yi barbarin duka. Amma kuma kasancewa makarantunmu na yanzu malamai sun fi daɗewa da ma 'ya'ya akan weekend ne ma ka fi daɗewa, saboda tun safe ka ajiye su, wanda ma sai da yamma za ka ɗauki yaro, ya yi awanni da yawa.
Akan iyaye, gaskiya ne.
Ki duba ki ga irin maganar da suka sha, kai ɗan mintuna kaɗan sai ka ji an dame ka. Kuma a yayin da aka yi hutun nan, Adama da Jamila, iyaye sai mun kai zuciyoyinmu nesa sosai, saboda za mu yi finding abin very difficult, irin yanayin yadda yara ke sa magana, musamman kana da abin da ake ce ma toddlers, 'yan ƙanana kenan. Har gara ma masu wanda suka mallaki hankalin kansu, wanda wasu sun ma fara iya yi ma kansu hidima da sauransu, amma wa'annan 'yan ƙananan
Su wannan ba su san ma an ce bari ma ba su san ma me barin ba.
ba su ma san barin ba. Ka dinga ihu kenan, sannan kuma an dinga kawo maka ƙara kenan.
Gaskiya.
An dinga kawo maka ƙara.
Jamila, kike ganin wannan hutun?
To alhamdulillah, wannan hutu kam da sauƙi ma tun da ba third term ba ne. Kin san Ba mai tsawon ba ne.
Wato mai tsawon.
Long vacation shine wanda iyaye suka fi kokawa a kai. To amma dai duk da haka hutu hutu ne, kuma iyaye ya kamata mu gane yaran nan amana ne a gare mu. Don mun tura su makaranta ba shine sole reason na rayuwar yaro ba. Rayuwar yaro dama a hannunka ta'allaka. Komai na yaro a hannunka yake, tarbiyya da komai a hannunka yake. Su makaranta kawai taimakawa suke yi. Wanda ba ginshiki ba ne na building rayuwar yaro a kai. To iyaye ya kamata mu farka, mu daina kokawa akan cewa wai yaran mu dan sun yi hutu. A'a, wannan shine dama da muka samu na mu ja 'ya'yanmu a jika, shine dama da muka samu mu zauna mu samu lokaci da 'ya'yanmu, mu spending quality time da su, saboda ka gane ma tarbiyyar yaranka ma menene ya kauce da za ka yi ƙoƙari ka dawo da shi kan hanya.
Mu zauna mu samu lokaci da su.
Abubuwa da yawa a wannan lokacin hutun shine ya kamata iyaye su zauna su dogon bincike da nazari akan hidimar 'ya'yansu, su za su a jiki, su tattauna damuwarsu, su ga yadda za su magance duk wani loophole da ya bulle a cikin matsalar 'ya'ya. Wanda iyayen yanzu sai ki ga yaro in an yi hutu tun da safe yaro ya fita, uwa bata ma san inda ɗanta yake ba.
Na'am, sosai.
Suna ta gararan ba gidan makwabta, a je can, a je can.
Wata ma da ta musu wankan safe ita ke kora su, "Kuje kuje, ni in huta."
Musamman kuma Jamila, wani lokaci wannan zuwa maƙotan yana da matuƙar illa sosai a rayuwar yara.
Ba ƙarama ba.
Saboda kin tura su ke kina ji maƙota an riƙe suna can da yaran maƙota suna wasa. Wasu sai a shafa awanni baki sani ba. In kina da 'ya'ya mata a cikinsu, daga nan wasu ma ake samun matsala a lalata yara matan.
Sosai kuwa.
In yara maza ne ma yanzu wallahi ana lalata su.
Yawanci ma idan kin tura su maƙotan su maƙotan za su ƙara tura su wani waje ne.
Tura su wani guri. Sai ki ga yaro shiru, wata wai shine kwanciyar hankalinta shirin nan.
Ku fita ku je ku yi wasa.
A matsayin ki na uwa akwai lokacin da yaro zai je wasa yana da kyau, amma ki san a ina yake wasan. Gara ma yayi wasa inda kina yi kina leƙawa.
Gaskiya.
Kuma akwai certain hours ko certain mintunan da in yaro ya kika ji shi shiru, a matsayin ki na uwa da ta san ciwon kanta, ba bacci ya kamata ki yi ba, sai ki je ki leƙa ki ga shin wani irin wasa ake.
Kina gani. Ki tashi ki je ki leƙa.
Ni nakan ce ko cikin gidanki ne, in kina da yara maza da mata ƙanana, kika tura su ɗaki, wata ɗaki ma ta tura su ta rufe su ta ce su yi wasa, kika ji an miki shiru a ɗakin nan, Jamila, a matsayin ki na uwa da kika san me kike yi, kamata ya ki leƙa ki ga wani irin wasan ake yi.
Ya kamata ki bibiya. Wasa suke yi sosai kuwa.
Wani irin wasan, shin wasan nan ya dace? Saboda akwai wasan da zaki ga yara suna yi bai dace ba, kwata-kwata ba wasa ba ne ba. Daga nan ne ake shigo da gurbatacciyar ɗabi'a a cikin wasan, saboda kila sun kalli wasan a fim ko a wani abu, sai su zo suna son su yi implementing ɗin shi.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ko a cartoon ko wani abu.
To in kika ji su shiru, ya kamata ki dinga sa ido kina ganin shin wani irin wasa suke yi. In kin ga wasan nan bai dace ba, ki ce kai, wannan ba wasa ba ne ba, kar a ƙara yin shi, ba kyau da su.
Sosai kuwa.
Amma wata ita in dai yara suka yi shiru suna ɗaki ko suna maƙota ko suna waje, ita an biya ta, hankalinta ya kwanta.
Kuma ni a gani na, kin ga wannan lokacin hutu dama ce gare ku ku iyaye. Yan ƙananan azkar ɗin nan, yan important surori da ayoyi da hadisai, storytelling na musulunci da zaka ba ma yaranka tarihin manzanni da waye.
Mm. Mm. Bita ma kan littattafansu.
Bita kan littattafansu. Hutu ba an yi shi ba ne kawai don a saki karatu gaba ɗaya.
Mm.
Eh, an yi shi ne don tashi safen nan a je makaranta, dan wani yawa a dan huta, kwakwalwansu ta cooling down.
A ɗan huta, su ɗan huta stress. So ya kamata a ce kin yi timetable ne ma na abubuwan da za a dinga yi.
Exactly. Akwai abubuwa da yawa ma na hidimar gida.
Mm.
Akwai stage da ya kamata yara sun koya, amma mun saka ma masu aiki.
Sosai.
Sai mu ɗauko 'ya'yan wasu mi training ɗinsu, mu namu mun sake su.
Sosai.
Sai ki ga yarinya ta kai mizani amma bata iya duk wani abubuwa na cikin gida ba.
Wata ko safan makaranta bata iya wankewa ba.
Bata iya wankewa ba. Wanda kuma kin ga is very wrong.
Sosai.
Ya kamata wannan hutun shine lokaci da zaki zauna ki engaging yaranki. For working class mothers, ya kamata a ce wannan lokacin ke ma zaki ɗauka hutu ki zauna da yaranki.
Mm. Hutu sai ki zauna da yaranki, na'am.
Ya kamata
Amma ai kin ga Jamila, ba kowane hutun makaranta ba ne ba za ka yi ta ɗaukar hutu a ofis misali.
Mm. A'a, ai kin ga shi a matsayin ki na uwa Adama, in kin shirya rayuwarki ma za ki ga akwai inda za ki ga hutun ba zai yiwu ba, amma akwai inda hutun, in kin ga hutun ba zai yi ba, sai ki dinga ba da quality time. Kina ƙoƙari weekend kuna zama.
Mm.
In ba ku zauna Monday to Friday ba, weekend din tunda ba su da stress a kansu na makaranta, sai ku zauna weekend din duk ki bitan abubuwa.
Mhm. Mm.
In kuma menene, kin ga hutu tun da dai kowane gurin aiki ana ba da hutun wata ne a shekara, wata ɗaya ne, to za ki iya
Mm.
Ki splitting ɗin shi.
grouping tunda dai a shekara su ma sau uku suke hutu, sai ki splitting din shi into three places.
Mm. Mm.
10 10 working days.
Mhm.
Yawa, 10 10 working days haka sai ki ɗauka.
Mm.
In kika ɗauka 10 working days ma,
Ko bai kai 10 ɗin ba, ko 5 ne kika samu 5 kika ɗan haɗa da weekend, ai kun ɗan samu lokaci da yaran.
Mm. Haka ne da yaran.
ko 10 ɗin ma in kika ɗauka, in kika haɗa da public holidays da weekends, za ki ga za ki raka hutun
Mm.
Mm.
kusan rabin hutun or more than rabin hutun kina tare da su.
Mm. Na'am. Na'am.
Mm.
So duk abin da za ki yi building, kin yi building. Ko kin koma office kina kiran su, kuna waye kina waye, da kin dawo gida kina putting ido a kansu, kina
Mm. Gaskiya
Na'am.
tracking activities ɗinsu
Sosai, na'am.
sosai.
ko da kina gurin aiki.
Na'am. Kuma kasancewa irin hutun nan ne za ki ga yawaitan wato sace-sacen yara ya yawa. Musamman kin ga a mu a gurare irin wannan, alhamdulillah abubuwan suna ɗan da sauƙi.
Sosai kuwa.
Amma a guraren da suka shafi arewacin ƙasar mu da kuma wasu yankuna na nan da suke wato satellite town haka da sauransu, za ki ga ana samun irin wannan matsalar. Za ki ga wurare kamar yanzu bari in miki lissafi, in miki misali da kamar in kika je wuraren da suka shafi su daidai su ina ne ɗin nan, za ki shiga irin unguwannin nan da za ki ga yara, wallahi Jamila, in kika je layin nan in ɗiban yara za ki iya ɗiban yara 10 a jere ba tare da an san kin ɗiba ba.
Mhm.
Saboda yara ne za ki ga kwararo kwararo adama sun fito suna wasa.
Subhanallah. Ga su nan sakaka. Mm. Mm.
Wallahi wani yaron bai karasa shekara 2, wani ba yayayye ba ne ba ma, amma an kaɗo shi wai saboda yana rigima yana kuka, an kaɗo shi a ce ƙofar gida je kai wasa.
Sosai kuwa. An sako su haka.
Kuma yaran nan yadda zaki sani in kika gansu, in yanzu nan kika fara ma yaro wasa, nan da nan kiga ya fara dariya yana binki. Nan da nan.
Musamman idan zaki.
To kin ga shi yaro haka yake, yana son mai kyautata mai.
Mm.
To musamman a ce kin ciro dan wani abin kin nuna
Kin miƙa mishi
Mm.
mai, in niyya kike ki ɗauke yaro, wallahi sai ka ɗauke shi.
shikenan sai ya bi ki.
To irin miyagu mugayen mutane da wannan daman suke amfani, sun ga yara a layi, sai kiga in ma masu lalata musu rayuwa ne, masu musu fyaɗe da su, a haka suke musu kai su kango da sauransu a musu fyaɗe. In masu ɗauke yaran ne, a haka an ɗan miƙa ma yaro sweet, sai kiga yaro ya biyo ya zo, sai kiga an ɗauke yaro.
Gaskiya ne.
Kafin uwa ta farga an yi wasu awanni, ƙila ma an riga an yi nisa da yaro. Tsaban ba sa leƙo yara. Wani yaro ma, Adama, ko kayan da Jamila, ko kayan kirki babu a jikin shi in kina shiga irin wuraren nan.
No, ba sa ma sa ga wani ma ki ga ɗan pant ne za a sa.
Ba kaya, wani ki ga dan pant ne, wani duk datti ma jikin wani, ko wankan safe bai samu ba, wani abincin kirki ma uwa bata dashi a jiki ta cika mai cikin shi ba.
Wallahi. Yarkace yarkace.
To kin ga ko me kika ma yaron nan tayi, zai bi ki. Duk wanda ya zo ya mai tayin wani abu, kila dama ga yunwa a ciki, kuma ga yaro da dan son abun kwalama, ana nuna mai, kin ga sai ya bi. Sai ki ga kafin a zo an zo ana ce miki ana neman yara biyar, yara kaza a wurare irin arewacin ƙasar mu nan.
Gaskiya.
Zaki ga irin wannan lokaci ana yawan samun wannan matsalolin.
Kuma iyaye maza ya kamata su sa ido, saboda tarbiyya dai daga ta mahaifiyarsa har tasu a hannunka take.
Mm.
Ita addini uwa raino ya bata, amma tarbiyya tana hannun uba.
Sosai.
So ya kamata iyaye maza su sa ido a kai, su riƙa checkmating ma yaya iyaye matan suke tafiyar da
Na'am.
To ai su iyaye mazan wani lokacin za ki ga ba sa ma son zaman gida.
tarbiyyan yaransu.
Mm.
Yara suna yin hutu, a'a, in misali kamar weekend ne, za ki ga yana ɗaki yana danne dannen waya, baya son duk wani abin da zai shafa hayaniyan yara, babu shi.
Mm. A ɗakin ma in ma suna ta hayaniya suna ihu, ke zai kira ma ya ce miki kin bar yaran da suna ta mun hayaniya, ina son in huta da sauransu.
Ya za a yi to kin gani ko kuma a'a, idan fa ya ga abin ma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, hayaniyan ya masa yawa, sai ya bar gidan.
Sai ya ɗauki ya bar gidan.
Sai ya bar ki ke ki ta fama da yara. Kin ga ya kamata a haɗa hannu.
That is loophole na uba.
Mm.
Amma abin da ya kamata za mu yi magana akai, abin da ya kamata inda kana da loophole ma, abin da ya kamata work on it.
Mm.
Mm.
Ko gurin aiki kake, ka kira matarka, ya kuke, ya gida, ina yaran, ba nisu kan mata maka ƙarya, ba nisu.
Ina yaran nan? Mm.
In ta san cewa kana checkmating ɗinta, in ka fita kana kira tana kana cewa a baka yara kai magana da su, ka bi ɗaya bayan ɗaya, minti 3 ya isa dukkan su ka ji lafiyar su.
Ba za ta dinga nisa da su ba.
Mm.
Wannan haƙƙi ne da Allah ya ɗora maka a kanka.
To ai ba su amfani da wannan.
To kin gani, shi yasa na ce ai abin da ya kamata su yi kenan.
Mm, gaskiya. Mm.
To in har da za a yi hakan, za ki ga abubuwa da yawa za su gyaru.
Wani ma in takamanki ne ke ki fita ki bar shi da su, to kin yi kuskure. Saboda kina fita kina barin shi da su, zaki da ki ga ba daidai ba. Ba ma zai duba su ba.
Sosai kuwa. Ya shige ɗaki ya rufe
Ya duba
Dubawan me?
suna damun shi da
Ai
ya wuce ɗaki
hayaniya.
gaba ɗaya
ya bar su a gurin su yi duk abin da suka ga dama.
wani namijin ma idan ka bar su da yara, wallahi kafin ki dawo musu jina-jina, kuka ya lakaɗa musu duka.
Mm. Kuka, duka sosai kin, saboda zai ga shi irin wannan juriyar da Allah ya sa ma uwa, juriyar da Allah ya sa ma uwa, wato su ba su da wannan juriyar.
An sa su baccin dole. A maza ba su da shi gaskiya, maza ba su da shi.
Kuma kin ga duk irin wannan abubuwan suna faruwa ne at the result of na farko rashin sanin addini,
Mm. Mm.
Na'am.
rashin sanin me Allah ya ce akan haƙƙin yaranka da yake kanka, da rashin jan yaranka a jiki.
Mm.
In right from time, tun daga tasowansu ka ja su a jiki, ka saba kana zama da su, kana ba su time, kana ba su hayane su ba za ta dame ka ba.
Hayaniyarsu ba za ta dame ka ba.
And in ka yi contributing a tarbiyyarsu, za su taso marasa hayaniya.
Mm.
Mm.
Idan saboda kai ba mai son hayaniya ba ne, so in har ka yi contributing a building tarbiyyarsu, yaran ma za su taso ba su da hayaniya.
Kuma ni kamata ya ma a ce kun yi timetable a matsayinka na uba da uwar. Ku yi timetable, ɗaya ya yi musu bitan karatun boko, ɗaya ya yi musu bitan karatun islamiyya. Kin ga a misali aka yi bitan karatun islamiyya da safe, ka san cewa da rana ko da yamma za a yi bitan, ko da daddare za a yi bitan karatun boko da sauransu.
Mm.
Kun yi engaging ɗinsu da safe da rana sun sani, kuma su ɗan lokaci sai ki zo ki fara koya ma 'yan ƙanana da kike tunanin sun kai, ki ɗebo ko da safunan su ne da ɗan hulunan su, ki ce ƙwaya ku zo, kina zaune a gefe ki zuba musu ruwa, ki ce oya maza ku wanke in gani.
Mm.
Suna wankewa kina cewa ba haka ba, kina duba za su a lokacin suna finding ɗin shi fun, daɗi suke
Mm.
Sosai kuwa, daɗi
ji
So suke.
suke ji.
a lokacin kin ma sa su aiki. To a haka ake koya ma yaro aiki, ba wai sai lokacin da ya fara sanin daɗin jikin shi ba wai sai ki dage ki ce wai sai kin koya aiki, bai saba ba.
Tunda ba su saba ba. Mm.
Bai saba ba.
No, tun yanzu ne.
To lokacin zai zama mai wahala.
Kuma kin san maza da mata, misali
Ai shi ice tun yana ɗanye ake lanƙwasa
Mm.
kina da 'ya'ya maza, kina da 'ya'ya mata, ba wai mata kaɗai za ki sa a kicin ba.
shi.
Su ma mazan su shiga su yi abin da za su iya.
A ina har su ma mazan. Ai koya musu tausayi ne, Adama.
Duk a yi a tare.
In kina nuna musu cewa su dinga assisting yan uwansu mata, to shine zaki ga namiji ya tashi da tausayi, da cewa ko da aure yayi zai san cewa yana da kyau ka tausaya ma mace.
Mm, gaskiya. Mm. Sosai. Mm. Gaskiya.
Ba a yi mace don ita kaɗai ta yi aiki ba. Amma in kika nuna cewa mazan suna zaune kila suna games, lokacin ne lokacin video games, lokacin ne lokacin buga football, su daga games sai football, sai dai in suka ji yunwa kiga sun rugo abinci.
Mm. Mm.
Matan su ne wai kike koya ma aiki, kike menene?
Gashi yanzu sai an yi haƙuri, an yi hutun nan abinci akai akai za a yi ta yi.
A gaskiya. Akai akai.
Sannan kuma kin ga mu a nan Abuja idan aka yi hutun Makaranta na boko, to da na islamiyya yake tafiya za ki ga.
Sosai.
Me ko a'a, in an yi na boko a ci gaba da zuwa islamiyya, sai ki ga duk a tare a tare ake.
Eh, ai wai saboda Wai saboda yawanci iyaye zaki ga sun wasu wai iyaye suke suggest masu son su yi
Ok,
Eh, kin san
tafiya,
saboda masu yin tafiya.
maganan gaskiya, kin ga nan
wai sai su ce wai suna son su yi
Eh, to kuma
bariki ne.
tafiya an yi boko ba a yi na islamiyya ba da sauran so shine malaman sai suka zo suka maida eh.
to ai shi yasa nake so in yi magana a kai. Idan kana da hali wannan ɗan lokacin, tunda dai an yi hutu, in dai ba tafiya za ka yi ba, in ba za ka iya zaunar da yaran kamar yadda kika faɗa ka koyar da su ba, ko uwa ita ta koyar da su, in ba ku da wannan lokacin ka ɗauko malamin islamiyya.
Ka sa su a lesson. Ko kuma akwai ma lessons da ake yi ma.
Eh, sai su je a koya musu karatu, su zauna a gida a koya musu karatu.
Mm.
In ma lesson ɗin za su je su shiga.
Kin ga ka ƙara ƙarfafa ilimin islamiyyar su ma.
Yauwa, ba wai su ta zama a wasa zai cika musu ƙwaƙwalwa su mamanta karatun da suka yi a baya.
Sosai, mantawa suke a yi wasan kuma sai ya zama na sai kiga an koma school kuma yaro ya mamanta abubuwa da yawa sai wasa da ke cikin kanshi.
Ya mamanta abubuwa saboda to ai wasa ne, game ne za a yi ta yi da sauransu, a yi ta fita wasa.
Mm. Na'am.
So
To kuma kin ga iyaye gaskiya sai mun kai zuciya nesa, saboda wannan lokaci za ki ga yawanci iyaye na yawan fushi. Musamman uwa za ta ga an dame ta, ta daki wannan, ta daki wancan, ta jawo wannan, ta fusgo wannan, ta zagi wannan, aikin kenan.
Sosai.
Saboda ta ga ita an takura ma rayuwarta, an dame ta, tana son ta huta da sauransu, kin gane, sai kiga ta koma hantaran yaron kuma.
Kai ka kasu duniya fa.
Kuma kin san bakin uwa yana da kaifi, yana da
Mm.
Tasiri sosai.
tasiri akan ɗa.
Na'am.
So wannan zagi da hantara da faɗan da kike ma yara out of frustration na sun ɓata miki ko sun miki ɓanna ko sun miki waye, even if deep down a zuciyanki bai kai ba haka ba ne ba, to yana da tasiri akan ɗansu.
Ba haka ba ne. Yana da tasiri a kansu. Na'am.
Gaskiya ne.
So iyaye mata, ya kamata a ce mun farka gaskiya. Lokaci yayi da za a ce mun gane kiyaye lafizan mu akan 'ya'yanmu, saboda ba ƙaramin tasiri yake da shi akan yara ba.
Mu dinga kiyaye. Mm. Sosai.
Za ki ga kina son ɗanki ya albarka, babu uwar da za ta so ɗanta ya
Mm.
Babu ita gaskiya, babu.
lalace ko no matter what, babu uwar da za ta so ɗanta ya taso bai da tarbiyya
Mm. Mm.
Babu.
ko yaya yake, sai dai ya je against abin da kika bashi.
Sosai.
To amma kuma bakinmu wataran shi yake ja mana.
Sosai. Sosai, sai kiga yaro ma tun yana ƙanƙani kin ɓata shi da baki, ya tashi sai ya zo ya zama kangararre gagararre, ki rasa, sai ki zo kina ni yaron nan meye kaza, kina ƙoƙarin tarbiyya amma tarbiyyan bai shiga.
Tun yana ƙanƙani kin ɓata shi da baki. Ko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga mata sun fi yawa a wuta, da aka tambaye shi ya ce saboda yawancinsu suna yawan tsinuwa,
Ah, sallah.
Mm.
bakinmu yake ja mana. Suna yawan tsinuwa, ba sa godiya ga mazajensu.
Mm.
To kin ga wannan word ɗin yawa har yawa shine
Baki, eh, harshe, ai kin san harshe yana ɗaya daga cikin abin da ke contributing a lalacewar rayuwar mutum ma baki ɗaya.
sosai kuwa.
Musamman mutum yana da kaifin harshe, zaki ga yana yadda yawan da na sani, saboda nan da nan kaifin harshen nan yana sa shi furta abin da ƙila yana fita kuma sai ya ce dama ban furta ba da sauransu.
Shi yasa Annabi Muhammad ya yi mana koyi da kada kai fushi.
Mm.
Kullum Annabi yana maimaitawa kada kai fushi.
Kuma ya gaya mana cewa mu dinga faɗin alkhairi ko mu rinƙa yin shiru.
Falyaqul khairu aw liyasmut, gaskiya ne, ka faɗi alheri ko kai shiru.
Na'am, to saboda ya san cewa harshe wani abu ne mai mugun kaifi. Sannan kuma ita kuma magana zarar bunu ce da ta fito ba ta komawa.
Gaskiya ne. Ba ta kuma.
So ya kamata duk abin da zaki faɗa ki tauna, ki hura, ki ciza tukunna ki furzar. Ba wai da ya zo miki ba ki watsa shi.
Ka zo kana da na sani daga baya.
Especially ga 'ya'yan da ka haifa sosai.
Ka haifa sosai, saboda maganar ki yanzu nan zaki iya gaya ma wani maganar ki ba lallai yayi tasiri ba, amma kan ɗan da ka haifa tasiri yake.
Tasiri yake yi.
Me yakon yawan zage-zage da mu dinga yawan sa musu albarka mu ga yadda rayuwarsu ma za ta yi kyau.
Su za ta yi transforming, gaskiya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma mu ne zage-zage da sauransu.
Shi yasa ko haƙurin da aka ce mana, ayoyi da yawa, hadisai da yawa sun zo akan haƙuri. Fasbir sabran jamila, ku yi haƙuri, haƙuri mai kyau.
Mm.
Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri.
Mm. Allah yana tare da mai haƙuri, na'am.
Abubuwa da yawa, ayoyi da hadisai an yi magana akan haƙurin nan. Haƙurin nan ba wai akan selected abubuwa ba ne, in
Mm. Har a
Komai ne.
general terms na rayuwa aka yi.
cikin gidanka, ai a cikin gidanka ma za ka fara implementing haƙurin.
Shine ma farko, abu na farko, saboda ke ce makaranta ta farko akan 'ya'yanki.
Sosai.
Gaskiya ne.
So wannan haƙurin a kansu zaki fara.
Kuma yanda kika taso kike musu haka su ma su taso suna ma 'ya'yansu.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Sai kiga sun taso su ma cikin wannan zafin, cikin wannan tsangwama yanda suka ga ana yi musu, sai kiga sun tashi suna ta yi ma 'ya'yansu.
In kuma cikin soyayya ne da ja a jiki.
In kuma cikin soyayya ne sai kiga ba a ce soyayya blind soyayya da ke lalata yaro ba, saboda iyaye na kasa bambanta tsakanin soyayya da
A dama
Soyayya da
soyayya da ya
kuma da
tarbiyya.
kamata da wanda.
tarbiyya. Sai kiga yanzu blind soyayya ake yi, wanda shi kuma soyayya ne yana hana tarbiyya.
Tarbiyya, gaskiya ne.
Wato makauniyar soyayya sai ya hana, sai ki koma uwa ta koma kamar tana tsoron 'ya'yanta.
Makauniyar soyayya.
Wai saboda son su, saboda tana gudun ta yi musu faɗa ransu ya ɓaci su canza fuska ko wani abu, sai kiga kuma ta ga ba abun ba daidai ba, tana tsoron Ta furta ta ce wane ko wance kin yi ba daidai ba, ba haka ake ba, saboda wai kai yaron ko yarinya ransa ya ɓaci, sai kiga ta san fa ba daidai ba ne ba, gudun ɓacin ran nan sai ta yi shiru.
Ɓacin ransu.
Sai kiga kuma abin ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya. Danna zuciyarka za ka yi ka kowace uwa da kowane uba yana son 'ya'yan shi. Babu macen da za ta haifi ɗa da ba za ta je tana son shi ba. Naturally haka Allah ya sa wannan abin. So ya kamata kuma mu dinga bambance tsakanin soyayya da tarbiyya, inda ina ga za mu je hutu rabin lokaci, idan mun dawo kuma a daidai nan za mu tashi. Na'am. To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, inda yanzu muke rukuni na farko. Idan mun dawo kuma wato za mu je ga rukuni na biyu, inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Lalace.
To masu kallon mu, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, an yi babu ku, domin kuwa mun yi rukunin farko, inda muka shigo rukuni na biyu, da a ƙarshen rukuni na biyu ne kuma za mu nannaɗe tabarman shirin. Kada ku manta maudu'in namu shine wato a yayin da yara suka yi hutu, inda muke tattauna kan yanayin hutun yara. Kasancewa muna cikin hutun yanzu. Barka da dawowa Adama, barka da dawowa Jamila.
Barka.
Barkanmu.
Na'am. Idan muka duba kin ga kamar yadda nake faɗa, so da yawa muna bari soyayya ta hana mu tarbiyya, saboda iyaye da yawa ma Adama sun kasa bambance soyayya da kuma tarbiyya.
Na'am.
Akwai wani abin da in kina yi sai kiga kamar shine soyayya, kuma wallahi ke kike lalata yaron da kanki.
Da kai.
Wannan gaskiya ne.
Dole sai mun gyara, mun auna, mun gane ta ina ne ya kamata mu so ƴaƴanmu, ta ina ne kuma ya kamata, saboda akan ce wa wani ka ƙi naka duniya da sosai, sannan ka kuma so naka duniya ta ƙi shi.
Ka ƙi naka duniya ta duniya ta ƙi shi.
Kuma haka ne, duk ɗan da kika kina so za ki ga ya lalace, kuma za ki ga kowa na tsangwamar shi. Amma duk ɗan da kika nuna mai tamkar ba kya san shi, za ki ga ya tashi da tarbiyya, kuma kowa sai ya zo yana sha'awan shi, kuma dole za ki ji daɗi a zuciyanki.
Kowa na son shi.
Gaskiya ne.
Akwai wani kalma da mamanmu take yi, wai karya takan ɗauki ɗanta ne da takan ciji ɗanta ne, amma ba cizo ba ne ba, ita haka Allah ya yi, da baki take ɗaukan ɗa. Amma wani in ya gani daga wani aspect sai ga kamar cizon ɗanta za ta yi in ta duka ta ɗauke shi. A'a, soyayya ne, tana son ta ɗaga ɗanta ne. To ita haka Allah ya gina rayuwanta, takan ce mana haka ne. To duk lokacin da kaga uwa ta da ɗanta ko ta gyara mai abu, ba ta yi ba ne ba dan wai ba ta son shi, a'a, ta yi ne saboda ta gyara mai wani abun da ya yi. Sannan kuma za ki ga Jamila, wani lokaci ban san ko kuna lura ba, mata da yawa sukan huce takaicin mazajen su kan 'ya'yansu.
Yawanci ma,
Sosai kuwa, sosai.
Na'am.
yawanci mata.
Wai dan miji ya bata miki ko wani abu, sai ki je ki huce frustration ɗin, ki kama ɗaki ta duka.
Ai dan wai uban ya ji haushi ne shi yasa suke yin haka.
Ya ji haushi, eh, ki kama ɗaki ta duka, bai dace ba.
Gaskiya.
Bas ba yanda za a yi yaron da bai miki laifi ba ki huce
Laifi ba, ki kuma hukunta shi
Hukunta
takaicin wani a kan shi, bai yi ba.
akan laifin da bai yi ba, bai yi ba.
Sai ki ga yaron ki ma ya tashi ma yana jin wani iri, yana ɗari ɗari da ke.
Yana ɗari-ɗari da ke. Da kuma preferences na iyaye, kin san a wannan lokacin ne abin yake fitowa in ana zaune a gida.
Mm. Na'am.
Iyaye sai a engaging wannan ɗan ya ta aiki, shi wannan an bar shi, ana ganin soyayya ce kana nuna.
Mm. Soyayya ce.
Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kanshi ya ce mana ittaqillaha wa adlu fi auladikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku.
Na'am. ‘Ya'yayenku.
Amma mu zaki ga ba ma iya dannewa, sai an nuna preference ɗin nan, sai har ya zo kuma wannan nuna kafi son wane yawa, in kana favoring wane akan wane shi ke kawo gaba da kiyayya a
Bambanci tsakanin ‘ya'ya.
To ta yaya ma wai a cikin 'ya'yanka suna ƙanana za
tsakaninsu.
Akwai shi sosai, akwai
ka ware wannan kake so wannan ba ka so?
Akwai, ana yi,
iyayen da ba su iya.
Ikon Allah.
A cikin ni nakan ce cikin in kina da 'ya'ya da yawa, dole akwai ɗan da zaki ji ya fi shiga zuciyarki, amma wannan nature ne na ɗan adam.
ba sa iya ɓoyewa.
Abin da ake so shine kar ki bayyana, ki bar shi a cikin zuciyanki.
Exactly.
Kamar yadda ko da yaushe ake advising maza, cikin matanka dole akwai mace da zaka fi so, amma ka bar wannan tsakaninka da Ubangijinka, kai ka san wacce ka fi so, amma ka ɓoye.
No, ai kai kin gane ni abin da nake dubawa nake tunani ai gara shi namiji wannan ba shi ya, amma kai a matsayinka ka haifi 'ya'ya sai in ga kamar ai duk so ɗaya ne ko?
Mm. Mm.
Ko kuma dole a cikin 'ya'yan naka
A'a, ai akwai ɗan da zaki ji
A cikin
akwai wanda zaka fi so? Ni ban
wani
'ya'ya ai kin
taɓa
ɗan ma halin shi ne
san
ganin haka ba.
zai sa ma ki fi son
Okay,
zuciya yawa,
shi.
a'a, ni ina magana wai in
eh, tana son mai
Mm.
suna ƙanana Dole za ka ware wannan ka ji ka fi son wannan ne?
kyautata mata.
Na ɗauka duka so ɗaya ne.
Duka so ɗaya ne, amma akwai cikin 'ya'yanki wanda ya fi kyautata miki, sai ke kanki sai zuciyarki ta zama fi zama soft
Dama ai dama that is in
Na'am. Kuma ko suna
a kan shi.
suka girma kenan.
ƙananan zaki ga akwai wanda zai yi, saboda zaki ga ko suna ƙanana akwai wanda jin maganar shi yafi na wani, akwai wanda wani rashin jin shi yafi na wani am
Ko suna ƙanana akwai wanda ba ma haka ba, ko a suna ƙanana akwai wanda shi he's always clingy, yana son uwar shi, yana da
uwar shi da sauransu.
Yana nuna tausayi.
ƙawazucin uwa, kin gane? So dole wannan yaron zai fi zama kusa da ke, zai fi shiga ranki.
Zai fi shiga ranki. To ana son ke kuma
To
Haka ne.
ki danne.
ana son ke kuma ki danne. In dai saboda in za ka yi amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana ittaqillaha wa adlu fi auladikum, kin ga
Na'am, na gane yanzu. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
dole ka kawar da kanka saboda kai adalci a tsakanin 'ya'yanka.
Na'am. Na'am, kuma Jamila, a wannan lokacin ne zaki ga kasancewan aka yi hutun nan, zaki ga yaran da suke agololi a gidaje daban-daban da 'ya'yan kishiyoyi, zaki ga suna fuskantar tsangwama saboda zaki ga suna fuskantar ƙalubale.
Suna fuskantar ƙalubale.
Zaki ga wata ko abinci za ta ba da, wallahi sai ta bambanta.
Gaskiya ne.
Yara ne shekarunsu ɗaya da sauransu, amma natan sai ta bambanta me za ta ba su, quantity ɗin ma sai ta bambanta.
Da kika yi wannan maganan,
Wata ma yanzu hutu za a ɗauki yaran kishiya a kai mata, kasancewa za ki ga maza da yawa suna da irin wani abin, aka yi hutu sai su ce bari su je, musamman in ba gida ɗaya ake ba ko ba gari ɗaya ake ba, sai su ce to bari su ɗauki yaran su je su kai su cikin 'yan uwansu, irin su ɗan saba su yi hutu tare. To wata fa ce ga shi kenan, ana kawowa sai ta nuna wa'innan 'ya'yan da aka kawo mata 'ya'yan kishiya ne, dole treatment ɗinsu sai ta ware shi.
Da kika yi wannan maganan sai na tuna da wata da muka yi secondary school da ita, amma da yake boarding school. Kowa dai ya san boarding school, idan aka ce gobe hutu kowa murna yake. Ba a iya bacci, ana murna za a je gida. To ita da ya kasance ita mahaifiyarta ta rasu. So tana hannun kishiyar uwa.
Allah sarki. Wata.
Wallahi kuka take.
Allah sarki, don ta san azabar da za ta koma ta fuskanta.
Kowa fa yana murna. Ban sani ba ko kun yi boarding school maybe. Kowa yana murna. Duk wanda ya yi boarding school ya san abin da nake nufi.
Ai Allah Allah ake a tafi.
Wallahi Allah Allah ake yi, ana murna da sauransu, amma ita fa kuka take.
Allah sarki.
Ba ta so, ta gwammaci ta yi wannan rayuwar boarding din dan ta je gidansu ta fuskanci abubuwan da take da ita wannan matar uban take yi.
Saboda ai irin azabar da take fuskanta.
So ita mahaifiyarta ma ta rasu, za ka yi kishi da wanda bai da rai ne?
Ina.
Ya kamata mata su tausaya, kuma ya kamata su sa wa kansu imani, magana ta gaskiya.
To in ma za ka yi kishi, Adama, ita 'yar ta ina zaki, ta ina ta yi miki?
To me ta yi miki?
Ai ba ita bace kishiyarki. Ni nakan ce in zan yi kishi da ke, ba ruwana da 'ya'yanki, ai ke ce kishiyata.
Gaskiya.
Ni ma in zaki kishi da ni, ni ce kishiyarki, ba 'ya'yana ba. Ta ina 'ya'ya ne suka zama da, amma kishin har da 'ya'ya ke sa ciki.
Kuma yaro ma baka san waye zai taimake ka ba.
Har da 'ya'ya ake sawa, which is very wrong, saboda a ɗa na kowa ne fa.
Sosai.
A rayuwar nan baka san waye zai ji kanka ba.
Baka san wa zai taimake ka ba ma.
Sosai.
Ɗa na kowa ne, baka san wa zai ji kanka ba.
Wani ma ɗan baki haife shi ba, amma shi ne zai zama miki gata a rayuwa. Ba ke kika haife shi ba.
Akwai ayan da ta ce almanu wal banuna zinatul hayatid duniya. Ƴaƴaye da dukiya abin ado ne, abin ƙawa a rayuwar duniya. So ai ba wai an ce ƴaƴanka kaɗai ba ne ba, ƴaƴaye aka ce in
Kaɗai ba.
Ai aka ce.
general. So me yasa ba za ka yi alfahari? Annabi ma cewa ku yi aure ku hayyafa saboda in yi alfahari da al'umma ta a ranar alkiyama.
Al'ummata, na'am.
To me yasa ba za ka, as long as wannan ɗan, haba haba, mata muna mistake, wallahi muna mistake.
Sosai. Wallahi sai kiga ana tsangwama ma 'ya'yan kishiya saboda wai kawai kishiya
Gaskiya ba ƙaramin mistake ba gaskiya.
Yawwa, kishi ya haɗa ki da
ɗaki da uwarsu da sauransu.
Ko kuma
uwarsu.
Ko agola an kawo miki riƙon ɗa, ƙila ɗan ɗan uwa ne ko ne,
agola in an zo da shi.
Dan
kuma wani ma abin baƙin ciki ɗan ma wallahi Adama maraya ne.
Wallahi.
Wanda aka ce ka so maraya, wanda annabi ya ce kafaɗa da kafaɗa za su yi da wanda yake ya riƙe maraya.
ka faɗa za su yi wanda ya riƙe mara aljanna.
To me yasa ba za ki so ba, ko ba za ka so ka shiga sahun wa'innan mutanen da za su yi kafaɗa kafaɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Idan fa ana kiran mugayen alkaba'ira, idan ana ƙirga mugayen alkaba'ira, duk inda kisan kai, zina suka shiga ciki, sai an ce cin dukiyar maraya tana ciki, cin amanar maraya tana cikin mugayen alkaba'ira.
Maraya, cin amanar maraya. Kuma kin san Jamila? Sannan an faɗa cewa riƙon maraya abu ne mai matuƙar wahala, saboda ba a son kai sakaci da maraya, kuma ba a son ka takura shi, ba a son hawayen shi.
Ba a son kukan shi.
Amma mu a zamanin yanzu wallahi wani yaron maraya ne, amma azaban da yake fuskanta wallahi sai ki ga baki ɗaya rayuwar shi ta tagayyara, ta koma abin tausayi, an kasa riƙe su.
Kuma fa iyaye nan ba san ransu ba ne suka mutu suka bar 'ya'yansu.
Kuma ni na mukan manta da kai ma, mukan manta
Kai da Allah ya sparing rayuwarka ya baka da 'ya'yanka.
Ba iyawarka ba ce.
da kai ma cewa mu ma ba mu da tabbacin mu za mu riƙe 'ya'yanmu har su kai matakin da ba su buƙatar mu, ko da mun mutu.
Sosai.
Akwai matakin da in ai iyaye suka mutu ba expect mutum ba maraya ba ne ba, saboda ya wato mallaki hankalin
Ya girma,
Ya
kanshi da sauransu.
eh.
zai iya riƙe kanshi.
Maraya shine wanda ba zai iya riƙe kanshi ba kuma bai da iyaye.
Gaskiya.
To mu ba mu da tabbaci, ke da kike azabtar da wannan ɗan saboda mahaifiyar shi ko mahaifansa ba sa raye, baki da tabbacin waye zai riƙe naki. Shin in ƴaƴan ki zauna ki auna mana, shin wannan yaron inda ɗana ne fa? In kina sa ma zuciyanki wannan, wallahi ba za ki mugunta ba. Amma mukan manta sai mu ga kamar mu ƴaƴan nan namu ba za mu mutu mu bar su ba.
Ai mu kawai kamar an mana alkawarin mu za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu har ƙarshen rayuwarsu.
Wanda kuma ba haka ba ne ba.
Babu, kila kina cikin hakan ma ki zo ki mutu, kila wannan ɗan da kika tsangwama ma kila shi zai dama ya taimaki naki 'ya'yan.
Da yawa ni na gani da yawa haka yake faruwa.
Da yawa haka yake faruwa gaskiya.
Yaran da ake makallan ba komai ba, yaran da aka wofintar da rayuwarsu, wallahi su suke girma su zama wani abu su riƙe gidan.
Su da ake azabtar da su, su ne wasu. Sosai ma,
Sosai.
Ke da kika azabtar da su zaki ga 'ya'yan naki ba su yi albarka ba.
sosai ma.
Sosai.
Su ne su suka yi albarka.
Wa'ancan ɗin da kika takura mawa kika azabtar su za su yi albarka su riƙe 'ya'yan naki su tallafe su, ke kanki su riƙe ki.
Su riƙe ki.
Su riƙe ki sosai.
Gaskiya.
Saboda ana girma, ana transforming.
Mm.
Shi wannan mahaifin da kike takaman ke yanzu shine gatanki, shine waye, zai zo ya zama bai da ƙarfi, shekaru za su ja,
Ko ya mutu ma kai.
Mm.
kuma yana da rai adama zai zo ya ja baya da ƙarfi. 'Ya'yan nan su suka girma, su Allah ya ɗaukaka, su suka zama wani abu, kuma su ne za su tallafi rayuwanki.
Na'am.
Kina da kunya, da wani ido zaki kalle su?
Na'am.
Gaskiya.
Ya kamata a matsayinmu na iyaye mata, duk uwa an santa da tausayi. Duk uwa da ta san wato ta amsa sunanta uwa, to ba ɗanki kaɗai zaki tausaya ma, duk inda kika ga ɗa zaki tausaya mai. Ke ko almajiri ne kika gani kan hanya baki san kowa nashi ba, a matsayinki na uwa wannan zuciyar uwar ya kamata a ce sai kin ji wannan tausayin a cikin zuciyanki.
Gaskiya ne.
Kuma ni abin da nake so mace ta fara sa ranta duk lokacin da kika ga wani ɗa yana cikin wani hali ko gararan ba, ki fara hango naki inda shi ne a wannan yanayin fa. To in har zaki sa ma kanki wannan, wallahi dole tausayin ɗan nan ya kama ki. Saboda shi ma fa yana da uwa, wata uwa ce ta haife shi, kila ko tana da rai ko ba ta da rai, halin rayuwa ba uwa da za ta zo daga ɗanta yana gantali yana gararan ba ko yana ƙarƙashin wani ana azabtar da shi, babu ita. Kowace uwa bata ki a ce ɗanta ya zama sarki ne a wurinta ba, ɗanta ya zama ɗan lele ne a wurinta ba, sai dai wanda kaddara ta fi ƙarfinsu babu yanda za su yi, ko mutuwa ko kuma halin rayuwa ya sa kila aka kawo miki, suna ganin cewa ke kina
Dama.
Abin da yake mun ciwo.
da abin da za ki iya kula da yaran nan, sai aka kawo miki ke kuma ki ɗauki tsanan duniya, har tsanan ma ki sa 'ya'yanki ma su gane cewa har ma suna iya faɗi. Akwai gidan da zaki ga yaran su ko da an haɗa su guri ɗaya sai suna wannan fa ba brother mu ba ne ba, ko wannan ba ɗan uwan mu ba ne ba, da sauransu.
Bai kamata ba gaskiya.
Bai kamata har ki bari wannan abu yayi tasiri a zuciyar 'ya'yanki har su sani ba, har su dinga nunawa su ma bambancin har ya sa sun gane, su ma suna tsangwama ma yaron.
Bai kamata ba. Gaskiya.
Ke ki tsangwama mai, 'ya'yanki su tsangwama mai.
Bai yi ba.
Wani ma abin da 'ya'yanki za su ci wallahi ba shi zai ci ba, abin da wai za su sha ba shi zai sha ba. Makaranta ma kina da halin da za a iya sa su makaranta, uban yana da halin da zai iya sa su makaranta ɗaya, amma wai ke kina ganin ya fi ƙarfin, sun fi ƴaƴanki sun fi ƙarfin a haɗa su waida, sai ki tuna nan fa su gidan ubansu ne fa, sun fi ƙarfin wai irin a haɗa su wai kafaɗa da kafaɗa wai su su jera. A'a, ke kina ganin ƴaƴanki suke da uba.
Ta manta, sun manta Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar.
Mm.
Lalle kowane abu mun halitta shi da kaddarawa. Su kaddarar su ce ta zo a haka.
Na'am.
Kin gane, kaddarar su ce ta zo a haka, especially yadda ake tsangwaman step children, 'ya'yan kishiya, da ko kuma wani ubansu ya mutu ta yi aure ta je da su a agola.
Mm. Kishiya. Mm.
Ki ga yadda ake word agola ma bai yi ba.
Bai yi ba, bai ma kamata ana jifan su a gola.
Ka riƙa kallon yaro kana jifan shi da word agola ba adalci ba ne, saboda yaron
Gaskiya. Gaskiya.
Mm.
nan is an innocent soul,
Bai kamata ba gaskiya.
Sosai.
bai ma san me yayi ba.
Wani ma mijin ne zai sa yaron gaba. Kila a lokacin da yake neman auren ki zai nuna miki ba damuwa, kin fa nuna mai fa kina da yara kaza, ubansu ya mutu ma, musamman ƴaƴan ma da ake zuwa da su yawanci ubansu ya mutu ne, ba ta da inda za ta ajiye su, sai ta gabar ta tafi da su, sai ya nuna mata ba damuwa, ai ɗa na kowa ne.
Ba damuwa, eh.
Sai an je gidan ki ga tsangwama.
Ko kuma dan uwa ya rasu, kai ne mai ƙarfi a zuri'a, aka ce a dan baka 'ya'yan 'yan uwa, shi kenan ke kuma ko shi bai yi ba ke matar.
Aka ce a baka ƴaƴan, shikenan sai shiga ta gayyara. Wani ma ko kai kana son ka riƙe matar gidan ta sa su gaba.
Yawwa, shine shi wani ai zuciyar shi tsakanin shi da Allah ma yana son yayi, amma matar da yake aure kuma sai ki ga ina ita bata san wannan ba.
Mm. Mm. Wani ma ko da ya zo ma ya zo ya ce to yaran nan ga su nan bari a sa su makarantar suwa ne, taɓi makarantar suwa ne ban gane ai sai dai ka nemi makarantar gwamnati ko wani makaranta ka sa su.
Sai ka ce ba mutane ba.
Eh, irin ba ajin su ɗaya da 'ya'yanta ba.
Amma kuma kai as a man kai ya kamata ka tsaya tsayin daka, saboda 'ya'yan 'yan uwanka ne.
Mm.
Kafin ka auri matan nan ku kaɗai kuka san gwagwarmayan da kuka yi a
Jamila,
Mm.
matsayinku na 'yan uwa, kuka taimaki junanku.
mata fa hatsabibai ne. Mace tana da tasiri sosai akan mijinta.
Hatsabibai ne. Mijinta sosai.
Magana ta gaskiya, mata hatsabibai ne wallahi.
Sosai, ai mata na da tasiri. Ai za ki ga duk lokacin da kika ga namiji An ce bai da kirki, in kika bibiya matarsa ce ba ta da kirki.
Eh mana.
Ya so ya yi kirki, ita ke hana.
Mace tana juya mace, mace tana juya namiji.
Kamar yadda in duk rashin kirkin namiji, in ya samu mace ta gari, wallahi sai ya zama mai kirki.
Sosai kuwa.
Sai ta sa shi yana yin alkhairi bai yi niyya ba. To haka nan duk yanda namiji yake da son alkhairi, in matar shi ba ta so, sai ta dinga sanin hanyar da za ta yi.
Sosai.
Wata sai ta ma hana a ganin shi. Ba ki ganin wasu matan ma ana son a ga mazajen su, sai sun iya yanda za su yi. Sai ki iya kila dan uwa ya je so 10 gida neman miji, yana neman mijinki, dan uwan shi ne fa, kila uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi za ta hana duk hanyar da zai yi, kuma ba za ta taba gaya mai wane ya zo ba.
Kin san Allah? Na san mace tana da tasiri, amma kin san ko da ake cewa asiri asiri tadda hali yake yi.
Oh. Na'am. Amma kin san asiri
Kin gane?
Ai ba magana
gaskiya ne.
Akwai ba ma
asiri ba, wani ma ba asiri ba ne ba.
Wani ma ba asiri ba ne ba.
shine nake so in gaya miki. Yawanci fa kai za ka yi setting standard ɗin gidanka as a man.
Mm.
Kin gane ku? Yan uwanka, business ɗinka da yan uwanka, ba dalilin ma da matarka za ta san business ɗinka da yan uwanka.
Mm.
Is uncalled for.
Mm.
Saboda sanda kuka yi gwagwarmaya, kuka taimaki junanku, kuka taso, kuka faɗi, kuka tashi, ku kuka san yadda kuka yi kuka yi surviving ɗin shi.
To ai a nan ne magana ne ya shigo, duk da ba da Imam ba ne, a nan ne magana ya shigo. Ya kamata a matsayin ka namiji ka san ma irin macen da zaka aura. Ka sai sa aka ce ka zaɓi mace, ya kamata ka zaɓi ma macen da ma tana ma son naka. Duk macen da ba ta son naka ba macen zama bace ba. Saboda duk wacce za ta so ta raba ka da danginka da ƴan uwanka, ni ban ga amfanin zama da irin macen nan ba.
Ita ma meye ribanta?
Ita me ribanta?
Ba dan Allah ma take tare da kai ba.
To ka gani, so take ta yi.
Gaskiya.
To akwai matan da ba sa son kowa ya raba mijinsu.
Su kaɗai aka haifa wa kenan.
Ba sa son mijinsu ya ma kowa alkhairi, dan daga su sai 'ya'yansu. To irin su ne sai kiga sun tashi da mugun hali, ba su iya riƙe dan kowa, ba su iya riƙe dan kishiya, dan dan uwa ba su iya rikewa. Kawai su kansu suka sani, sai miji sai 'ya'yansu. Sai kiga ba ana gudun ma, akwai wanda zama ana gudun ma a je gidan shi neman taimako ko wani abu, ga 'ya'yan uwan shi, yana da arzikin da zai iya taimaka 'ya'yan uwan shi, amma wallahi ba iya yi.
Saboda ya ba ma matan shi, ya ba ma matan shi wannan.
Tun farko ma yayi kuskure wurin zaɓi ma. Ya yi kuskure gurin zaɓi.
To in ya mutu ba sai a sa su a kabari tare ba.
Na'am. To kin gani, ko in ta mutu, to dole ɗaya zai tafi ya bar ɗaya, dan ba kowa aka kaddaro ma kaddarar mutuwa rana ɗaya ba.
Kowa ya huta.
Akwai wanda ana kaddaro musu mutuwa rana ɗaya, amma ba kowa ba.
Gaskiya ne.
Su ya kamata mu dinga tunani.
Magana ta gaskiya kam ya kamata su ma mazan su tsaya tsayin daka.
Wani ma abun ma kika ga mijinki ba zai yi ba, ke da kanki ma a matsayin ki na mace mai tausayi, an ce mata mun fi maza tausayi.
Ni fa a kullum
To me yasa ba za mu dinga sa wannan tausayin ba?
Wani lokacin fa matan ba su da tausayi.
a kullum fa ina faɗa fa, it all goes down to namiji, saboda kai ne fa like kai you are the head.
Kai ne head.
Mm.
Kai ne head, kai ne Allah ya ɗora ma duka wannan haƙƙin a kanka.
Na'am.
Ki gane? So a kullum ni ina faɗa fa, ko menene, it goes down to namijin, to irin tarbiyyar da kai setting, standard ɗin da kai setting a gidanka, yanda ka bari tun farko.
Na'am.
Idan so ya rufe maka ido, tsoron mace, tsoron kakka ɓata mata rai ya rufe maka ido, ya sa ka yi tolerating abubuwa da yawa, to duk outcome ɗin da zai zo ya biyo baya kuma kai kuka da kanka.
Sosai, saboda wani ma za ki ga 'ya'yan nashi ne ma fa, saboda ba ita ta haife su ba, a gaban shi kuma take cin mutuncin su, a gaban shi take wulaƙanta su, a gaban shi take tsangwamar su, kuma ya kasa cewa komai.
Kuma ciwon abin, kin san me Fa'iza, sai ya fifita 'ya'yanta sama da bayan kuma 'ya'yan na faɗin naka ne fa.
Sosai akan duk nasu ne, amma rashin adalci sai ya fifita 'ya'yanta wai saboda ita ce idanta kenan, ita
To baki sani ba, kin san Allah, ni
Haba,
witness ce,
wancan kila ta rasu
ta rasu,
na ga wanda ma
ko ba ta gidan.
haba.
ya rabu da matar shi, matar ta zo da wasu 'ya'ya.
Mata su ji tsoron Allah.
In kika ga har 'ya'yan shi sun gane cewa ya fi son agololin akan su da ya haifa.
Subhanallah.
Irin differences in is clear yanda yake fifita su.
Ni akwai situation inda na gani da wanda uba ne, ƴar shi ne, 'ya'yan shi biyu, matar shi ta haifa ta rasu ta bar shi da mace da namiji.
Subhanallah.
Namijin tsaban tsangwama da azaba da yunwa shi ya bar gida. Kin san namiji ya fita ya bar gida, ya dinga kwana, ya kwana gidan abokanai nan cikin unguwa, ya ci abinci nan, ba shi can, gashi cikin unguwan a idon uban shi kuma, amma kullum yana gidan makota, baya zuwa gidan, ya tattara yana mace ita kuma ina za ta je?
Ba shi nan ba shi can dai.
Haka ta zauna, ita ce ita wannan matan ta zo da nata yan mata uku, amma ita ce girki, wanke wanke, shara, ta zama tamkar ai aiki. Har in suka je islamiyya, ni fa na ga wannan, in ana hira sai ce ai aikin su ce, kuma gidan ubanta ne, su ne aka taho da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har gaya ma ƙawaye suke cewa mai aikin su ce, sai ta yi shiru da wannan.
Ita uwarta fa?
Uwarta ta rasu ta ba su su biyu da ɗan uwanta, uban na akan idan shi.
Uban yana kallo kuma.
A ƙarshe ma cewa ya gaji da ita, ta ban mai gida. Ta gama secondary school, ta ce za ta tafi university, ya ce bai da kuɗin da zai ɓannata a kanta. Su kuma waina yaran suna makaranta, kuma shi ke biya musu school fees.
Subhanallah.
Yana faruwa da yawa.
So kin ga ya kore ta da gida, ƙarshe masallacin unguwar suka ɗauke ta, ta kawo miji, ta samu miji ta kawo masallacin a karo karo, matan unguwa da masallacin ya ce ai ya bama masallaci ita.
Allah sarki.
Suka yi karo karo aka kasa daki, suka lima masallaci ya zama waliyin ta, ya mata aure. Yanzu baki ga rayuwarta ba.
Ta auri da mijin da ya zama mata uba, ya zama mata uwa, ya zama mata komi na rayuwa.
Na sarki Allah kenan.
Allah sai ya bata irin wannan mijin. Yanzu suna cikin rayuwar hutu da jin daɗi. Su kuma wa'innan suna nan ba su yi auren ba, uban shi kuma yana nan a zaune a haka.
Subhanallah.
To kin ga irin wannan, kin ga ita uwar, kin ga yanzu duk 'ya'yan da ta zo da su sun girme ta, amma ita Allah ya fifita.
Sosai.
Wannan tsangwaman sai ya zama mata gata, ya zama
Alkhairi.
To yanzu shi uban dan Allah ya je ya ce ma Allah me?
mata alkhairi. To kin gani me ce ma Allah me? To kin gani
A wannan gaskiya ba za mu ce yana cikin hankalinsa ba. Ka haifi ɗa a cikinka.
ko a unguwa akan ce wai bai cikin hayyacinsa saboda duk meye matan ta yi baya iya ce mata komi, kuma akan idon shi ake komi.
Gaskiya, gaskiya abin ya yi yawa. Ƙila kuma ita kaɗai ce 'yar sama mace ko?
Eh, akan idan aka yi komi. Wai na tafi 'ya'yan ba su kawo miji ba, wai ta ce ya kamata ka ce wannan tunda ba makaranta take ta kawo miji, ya ce wai ko ta kawo miji ko ta ban mai gida. Lokacin ita kuma ba tsayayye.
Kai.
Haka nan ta koma gidan limamin da zama. Ya riƙe ta.
To ya bar wa masallaci ita.
A haka wai ya bar, suka zo suka ce ta sami miji, wai ai ya bar musu su karɓi sadaki da komi su aurar da ita. Kin gane yar cikin ka wa'innan kuma da aka guda uku ba kai ka haife su ba.
No, gaskiya akwai wani abu dai.
So zaki duba ki ga in kika auna abin nan
To ita wannan matan ya za ta yi da haƙƙi?
Ba hankali a ciki.
Ya za ta yi da haƙƙin shi mijin da haƙƙin 'ya'yan?
ya za ta yi da haƙƙi? Ga haƙƙin shi, ga haƙƙin 'ya'ya.
Ni kin san ko abin da kullum nake cewa is kin taso a rayuwarki, tunda kika taso kina ibada, kina sallah, kina azumi, kina duk wani abin da ya dace, rana ɗaya akan ɗa namiji, rana ɗaya sai ki je ki siyar da lahirarki, bayan akwai aya da ta magana ƙarara, kin gane?
Ki je ki sayar da lahirarki saboda duniya.
To ki je ki ce ma Allah me?
Riban ki me?
Riban ki me?
Me riba ki?
Kuma musamman mutuwan nan da baka da tabbaci, kila a tsakar da kike wannan abin ki zo ki mutu ki bar wannan ɗa namijin ya zo ya rayu da wasu matan.
Baki da wani riba. Kin zo a banza kin tafi a wofi. Ya ma manta da ke ko addu'a ma ba zai miki ba.
Ke kuma kina kabarin ki kina girban abin da kika shuka, kuma ki tashi gaban Allah kan abin da kika mutu akai.
Sosai.
A duniya nan fa matan a duniya ake hisabi.
Sosai.
Gaskiya.
Tun a duniya Allah ke nuna maka aya.
To ai Jamila, ita gara ma Allah ya nuna miki hisabi a duniya da Allah ya miki talala har ki mutu.
Gaskiya ne.
Ai talalan Ubangiji ko wallahi babban tashin hankali ne. Kiga mutum yana aikata laifi ya kasa tuba har mutuwarsa. Talala kenan.
Gaskiya ne.
Amma kiga mutum yana aikata laifi, kila tonan asiri ko wani abun, ko a hukunta shi tun a duniya. Allah yana son ya gyara wannan abin da yake ne.
Gaskiya.
Kila sanadin wannan abin kiga ya tuba.
Mm.
Ya yi istighfari, ya nemi yafiyar Ubangiji, kuma ya har ya zo ya yi ma wata rayuwa mai inganci kafin mutuwarsa, da wanda Allah zai bar shi cikin laifi sai mutuwa ta zo farar ɗaya ta ɗauke shi kan aikata wannan abin.
Gaskiya ne. Wasu fa za ki ga tun farkowar rayuwarsu suna ibada, suna duk abin da ya kamata, sai daga ƙarshe akan ɗan la in ashrakta la ya'budanna amaluka wala taqulanna minal khasirin.
Faɗan annabi.
Na'am.
Idan lallai idan kai shirka aikin ka zai ɓaci kuma zaka kasance daga cikin masu asara. So like kin yi shekara 30 let's say a rayuwanki kina ibada, iyayenki sun saki a turba mai kyau, after 30 years sai kika zo kika yi aure, saboda wannan ɗan namijin sai kika shiga shirka, kin rusa duka aikin da kika yi na shekara 30 da wanda zaki a gaba. Me kika yi?
Na'am.
Me kika yi achieving?
Sannan kuma wato wani abun ma za ki ga abin takaicin ma kina yin shi ma kuma kina cikin wahala. Sannan ke ɗa namijin nan baki same shi yadda yake so ba, kuma kina ci gaba da saba ma Ubangiji. Sannan kuma ki zo ma ki mutu ki bar shi. Mata nawa ne suka tsayu kan mazajen su, suka yi shirka kan mazajen su, suka yi aikata laifuka kuma suka mutu suka bar wannan mijin. Baki da tabbacin mijin nan za ku mutu tare ko zai mutu ya baki. In kika mutu, in har a misali ba kin ci riba kin shirkan, in haure ne, in wani abin ne kin hana shi, daga ran da kika mutu sai kuma komai ya lalace, zai ci gaba da rayuwar shi lafiya lau.
To me kika koya ma 'ya'yanki?
Mhm.
To ke kuma kin gina.
Su ma in sun yi aure su ne boss a gidansu, su za su mulka
Mm.
Na'am.
mazajensu.
To ya kamata mata gaskiya mu hankalta,
Tarbiyyan kenan abin da kika zo yi kenan.
Gaskiya.
Gaskiya.
mu dinga duba rayuwarmu da makoman 'ya'yanmu. Duk wani abin da muka yi wani lokaci kan 'ya'ya yake komawa.
Mm. Gaskiya.
Sosai kuwa.
Saboda wani lokacin ke zaki abinki, ɗa bai ji ba bai gani ba, sai ki ja wannan abin ya sauka kan ɗanki, ki lalata rayuwar ɗanki. So ya kamata mu dinga kai zuciyarmu nesa, mu sani 'ya'yan nan mu dinga tarbiyyantar da su kamar amana ce.
Mm. Amana ce.
Amana ce.
Mm.
Kuma duk wanda ya ci amana Ubangiji ba zai ƙyale shi ba. Mu sani 'ya'yan nan kuma Allah sai ya tsaida mu da mu da su a gaban shi.
Gaskiya.
Ya ji shin mun musu adalci ko sun mana adalci.
Akwai shari'a, akwai hisabi. Mm.
Akwai hisabi tsakanin ɗa da uba, akwai hisabi tsakanin uwa da 'ya'ya, akwai shi.
Sosai. Sosai dole ne.
So ya kamata mu duba, kuma akwai hisabi tsakanin 'ya'yan ma da aka baki riko. Duk abin da aka
Mm.
Sosai kuwa.
baki riko, ko ba ke kika haife su ba, wallahi akwai hisabi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Sannan ya zaki ki je da haƙƙin da ɗan da kika
Masu aiki ma da muke
Ai an
cuta?
aiki da suke mana aiki mu ma akwai hisabi
ce dama an
Sosai.
tsakaninmu.
ce kiwo ne aka baku, kuma Allah zai tambaye ku akan kiwon da ya baku.
Na'am. Na'am.
Sosai.
To ya kamata a ce musamman hutun nan mu zauna mu sa ma 'ya'yanmu tarbiyya.
Idan kuma kun san ba za ku iya ba, ku kai su gidan kakanni.
Mu zauna mu duba.
Can su je su fama da su. To ya za a yi?
To kakanni sun gama da kai kuma tsaya.
Na'am, to wato ke ba za ki iya ba kenan ke da abin da Allah ya baki su da haka suka miki
Ai shawara ce.
Kakanni sun gama da
da kin zama haka?
A'a, shawara
naka kuma.
Ke ma da sun kai ki gurin kakanni da kin zama haka, Adama.
ce ai. Ku kai su gidan kakanni su je ku huta ku ji daɗin ku.
Ai gara ki zauna wannan nauyin da Allah ya ɗora miki ki ƙoƙari ki sauke shi. Ai ƙoƙari a sauke wannan nauyin saboda mu Allah ya ɗora mana
Gaskiya, gaskiya.
Kuma gaskiya addu'a tana tasiri, addu'a tana tasiri, addu'a.
lokacin hutun kakanni ne su ma. Mu haɗa da addu'a kuma mu haɗa da nasiha. Mu zauna mu dinga musu nasiha, muna nuna musu Allah, muna nuna musu daidai da rashin daidai.
Gaskiya.
Mu tabbatar da hutun nan mun yi impacting, mun sa wani abu mai kyau a rayuwar 'ya'yanmu.
Gaskiya ne. Mun jawo su a jiki.
Kuma kin san Allah fa in kayi da kyau ka sani.
Sosai.
In kayi da innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Na'am.
Lalle halal a bayyane yake kuma haram a bayyane yake.
Na'am.
In ka fa da kyau ka sani, it's open, it's clear.
Ai kamar yadda Bahaushe ya ce duk wanda ya gyara ya sani, haka duk wanda ya
Duk wanda ya
Wanda ya bata
ɓata
ɓata ya sani.
ya sani.
ya sani. Na'am, to wato lokaci ya riga ya harare Malama Jamila, muna godiya da wannan gudunmawa dan Jamila malama ce.
Eh, malama ce.
Adama, ina ga wato za mu naɗe tabarman shirin.
A ni ma malama ce ai.
To malama Adama, za mu naɗe tabarman shirin a daidai wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
To masu kallon mu, da fatan kun bibi shirin tun daga farko har zuwa yanzu, kun ga yadda shirin ya kasance. Manufar mu a kullum shine mu gudu tare mu kuma tsira tare. Manufar dai wato da fatan za mu gyara inda muke da kuskure, mu ɗauki abu ɗaya ko biyu domin mu sashi a rayuwarmu mu yi gyara. Da fatan mun ilmantu mun kuma faɗakartu. A madadin ni Fa'iza Ali Yakubu da na shirya na gabatar tare da abokiyar aiki A madadin wato Malama Jamila, bakuwar mu Jamila Atiku da ta taimaka wajen wato mana fashin baki wajen ganin shirin ya kammala.
Adama Garba Kaura.
A madadin shugaban hukumar sashen Hausa wanda ya taimaka wajen ganin shirin ya zo muku kamar yadda ya zo muku, Umar M Gombe, da Favor da ta sada mu da ku, a madadin wato camera crew da suka naɗi shirin, nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.